Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 43. Shafa hancin da ta sake yi tare da duba hannunta da ta laƙuto jini. Da ta laƙuta jinin, ji ta yi mom ta tura ƙofar haɗe da shigowa ciki. Da sauri ta buɗe famfon da ke jikin wajen tana wanke fuskanta tare da jinin da ke zubar mata a hanci. Muryar mom ta ji tana faɗin, "A ashe dama kina ji ina kiran ki ki buɗe min ƙofa shine kika ƙyale ni? Me ya same ki ne? Na ga kin wuto a firgice tamkar babu nutsuwa a jikinki." Sai ta sake ɗiba ruwan ta wanke hancinta tana ƙoƙarin maida hawayen da ke shirin zubo mata, har lokacin kan tana a duƙe ba tare da ta ɗago ba, sannan ta ce, "Ki yi haƙuri mom, babu key a jikin ƙofar ne shi yasa, kuma babu abin da ya same ni, kawai ina jin nutsuwa ne bari na fito, ina jin matsuwa ne bari na fito." Jin hakan ya sa mom cewa, "To shikenan, amma gaskiya ban yarda da ke ba. Yi maza ki fito, gani nan ina jiran ki." Tana gama faɗan hakan ta fice haɗe da samun gefe ta tsaya tana jiran fitowanta. Tana fita ta rufe idanunta, hawayen da ta maƙale tun ɗazu cikin idanuwanta suka samu damar zubowa. Ganin kukan na neman kucce mata yasa ta sa hannu ta toshe bakinta da sauri. Ta fi minti 5 a haka sai hawaye ke kwarara a idanuwanta, kafin can ta ciro tissue tana goge jinin da ke ci gaba da fitowa daga hancinta. Ganin ya ƙi tsayawa yasa ta ciri tissue ta toshe hancin da ita, ta sake buɗe famfo ta ɗauraye hannayenta. Sannan ta fito daga toilet ɗin, rabin fuskar ta a rufe da gefen hijab ɗinta don kar mom ta lura da yanayin da take ciki. Ta gefenta ta raɓa ta wuce ta haye saman gado ta kwanta, har lokacin hijab ɗin na akan fuskanta. A hankali ta furta, "Mom, dan Allah lulluɓe ni, sanyi nake ji sosai." Mom da tun ɗazu ta bi ta da kallo ta matso wajen tare da jaye bedsheet ɗin da ke shimfiɗe a ƙarƙashin ƙafafuwanta ta lulluɓa mata a jiki tana faɗin, "Basma, ko ciwon naki ne ya tashi?" "I mom, amma da sauƙi," ta faɗa tana tura kanta a cikin bedsheet ɗin. Karo na farko kenan da ta fara amsa cewa ciwon ta ne ke damunta ga mahaifiyarta. Dafa ta mom ta haɗe da cewa, "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Basma, yanzu kina cikin wannan halin shine tun ɗazu ba za ki faɗa mini ba, don kawai ba kya so ki je asibiti? Wai me yasa kike wasa da rayuwarki haka? Kina so ki je ki kashe kanki ne, Basma?" "A'a mom, ki yi haƙuri idan na ɓata miki, kwantar da hankalinki, Daddy ya ce gobe da safe zai kai ni asibiti." Shiru mom ta yi ta zuba mata idanuwa tana mamakin irin wannan zurfin cikin da take da shi, wanda ke nema ya kai ta ga rasa rayuwarta. Ita kuwa daga haka bata sake cewa komai ba sai ma baccin ƙarya da ta tatsira har da munshari. Da daddare ko kasa bacci ta yi, dole ta tashi ta yi zaune tsakiyar gado tana kallon Batul da ke baccinta hankali kwance. Don ko da ta dawo part ɗin Ummi ta tarar da har Basma ɗin ta yi bacci, shi yasa bata tsaya wani abu ba, ita ma ta fi lafiyar gado. Tashi ta yi ta ɗora alwala a toilet, sannan ta fara salloli tana mai miƙa dukkanin al'amuranta ga Allah, tare da roƙon Allah kada ya sanya wannan ciwon nata ya zama silar rushewar farin cikin 'yan uwanta idan sun je asibiti. Tissue kuwa kusan ƙwaya ɗaya ta ɓata kafin safe wajen ƙoƙarin tsaida jinin da ke zubo mata a hanci. Don ma Allah ya taimaka jinin ya daina zubowa sosai, kaɗan yake fitowa. Sai dai zugi da raɗaɗin da zuciyarta sai dai raɗaɗin ciwon zuciya da ya uzura mata. Ko da safiya ta waye ta matuƙar jigata, amma cikin ikon Allah jinin ya tsaya ya daina zuba. A firgice Batul ta tashi da asuba jin yadda ‘yar uwarta ke fidda wani nishi da ƙarfi da ke nuna tana kokuwa da numfashinta da ke neman ya fi ƙarfinta. Riƙo ta yi tana jijjiga ta da ƙarfi tana faɗin, "Ya Basma, me ke faruwa da ke ne? Please ki yi min magana mana. Ya me ke damun ki?" Da ƙyar ta buɗe idanuwan ta haɗe da ya mata murmushi tana nuna mata saitin zuciyarta. A da sauri ta ajiye ta ta miƙe ta nufi zuwa ta kira mom. Riƙon hannunta ta yi a hankali ta furta, "Kada ki kirawo min kowa in ba yaya ba, kin ji?" Sannan ta sake ta.
Da gudu Batul ta fita part ɗin, lokacin ita kuma Mom na toilet tana alwala da niyyar tana gama sallah za ta je ta duba yadda ta kwanta da jiki. Gab da ta kai ɗakin Yaya Mahmud ta ci karo da shi zai je masallaci. Cikin muryar kuka ta ce, "Yaya, ka zo, ya ba ta da lafiya sosai kuma ta ce kai kaɗai take son gani." Jin hakan ya tabbatar masa da matsalar ciwon ta ne ya tashi. Sai sa bata buƙaci ganin kowa ba sai shi. Ɗakin sai koma ya ɗauka keys ɗin motarsa. A ruɗe don yau komai zai faru sai dai ya faru, amma dole ya kai ta asibiti ko ba ta so. Sai da ya fiddo da motar sannan ya wuce part ɗin, lokacin Mom na sallah. Yana shiga, dama ya ce Batul ta gyara ta. Ya samu tana saka mata hijab, riƙo ta suka yi suka fito da ita. Kowannensu yana yi yana kallon fuskanta, ganin tana daɗa ƙara jin jiki ya sa ya ɗaga ta sama ya ɗauke ta da gudu. Da gudu Batul ta ƙarasa ta buɗe gambun motar na baya tana share ƙwallon idanunta. Yana sa ta ita ta shiga ta ɗago kanta tare da azawa bisa cinyoyinta. Tana mata sannu. Hon Yaya Mahmud ya yi mai gadi ya buɗe masa gate ya fice a guje. Daidai lokacin Daddy ya dawo daga masallaci. Riƙe da hannun su Bassam. Don yau shi ma part ɗin Ummi ya kwana wajen Bilal ya bi motar da kallo cike da mamaki, don dama zuciyarsa ɗauke take da tambayoyi akan rashin ganin Yaya Mahmud masallaci wajen sallah. Da sauri Daddy ya ƙarasa cikin gida, kai tsaye ya wuce part ɗin Mom. Yana shiga ya tadda ita tana ƙoƙarin shigewa cikin ɗakin su Basma. Ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ina yara na? Me ke faruwa da su ne?" Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take tsaye ba, don har lokacin babu wata jituwa tsakanin su. Kafin Mom ta ce wani abu sai ga wayar Yaya Mahmud. Da tsabar gudun da ya yi a kan titi har ya kai bakin ƙofar shiga gate ɗin asibiti ya kira Daddy. Kallonta ya yi sannan ya juya haɗe da ɗaga wayar. "Masum, ina ka je ne da uwar safiya na lafiya dai injin?" Ya faɗa cikin kausasa murya. "Lafiya ƙalau Daddy, ga muna asibiti mun kawo Basma." Hankalin Daddy a tashe ya ce, "What wrong with her? Ko ciwon ne ya tasan mata?" "I Daddy, amma da sauƙi." Ai Daddy bai tsaya jin mai zai ida faɗa ba ya katse wayar sannan ya juya zai fita. Biyo bayan sa Mom ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba tare da ya juyo ba sannan ya wuce bar part ɗin cikin sauri. Akan kujera Mom ta faɗi zaune, hawaye na zubowa daga idanuwanta. Bassam ne ya matso wajen ta shi da Bilal suna tambayar, "Mom, me ya faru kike kuka?" Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai haɗe da cewa, "Yaya ɗinku ce ba lafiya, yaya ku ce ba lafiya, ku je ku yi mata addu'a." Haɗe da miƙewa ta bar wajen. Shi kuwa Dad part ɗinsa ya nufa ya ɗauko key ɗin motar sai ya wuce asibitin. Ko da suka isa asibitin numfashin Basma ya yi ƙasa sosai. Da gudu nurses suka karɓe ta zuwa emergency don ceton rayuwarta. Cikin gaggawa kuwa aka saka mata oxygen sannan aka fara bata emergency care. Batul kuwa tun da suka shigo take ta faman rusa kuka. Sai da Yaya Mahmud ya jawo ta jiki ya rungume yana faɗin, "Ki daina kukan nan haka Batul. All what she wants now is our du'a, kin ji?" Wanda shi ma ɗin ƙarfin hali ne ya yi ba wai don yana jin damuwar hakan ne a zuciyarsa ba. Sai da ya ga ta daina kuka sannan ya ɗago kanta ya ce, "Kin yi sallah?" Ta girgiza masa kai haɗe da sa hannu ta goge hawayen da suka jiƙe mata fuska. "Okay, mu je famfo mu yi alwala mu yi sallah. Kin ga rana na soma fitowa. Kada lalurinta ya wuce." Tare suka nufi wajen famfo suka yi alwala sannan ya je wajen motar sai ya buɗe ya ɗauko mata darduma ya bata. Shi kuma ya masallacin da ke can farkon shigowa cikin asibitin. But shi da Batul sun yi addu'a sosai sosai akan Allah ya ba 'yar uwarsa lafiya. Ko da ya gama sallar zaune yana sake roƙon Allah akan ya walwale wannan matsalar da ke tsakanin 'yan uwansa, wacce duk inda aka yi tunanin ɓullo mata don walwale matsalar ɗaya ta ɗayan zai iya shiga matsala, ya kawo hanya mafi sauƙi da kowannensu zai samu nutsuwar zuciya. Yana fitowa masallacin motar Daddy na yin parking. Da sauri ya ƙarasa wajen ya buɗe wa Daddy gambun motar. "Sannu da zuwa Daddy, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau son, ya jikin ita Basma ɗin?" "Da sauƙi Daddy, amma har yanzu likitan da ya shiga duba ta basu fito ba." Shiru Daddy ya kamar mai tunanin wani abu. Fuskarsa ɗauke da damuwa kafin ya laƙamo kafaɗarsa suka fara tafiya yana faɗin, "So a matsayina na uba na rasa gano meye matsalar da ta haifar wa ‘yata faɗawa cikin wannan damuwar.
Amma kai da kake yayanta wanda ya fi samun kusanci da ita sosai a kaina, me kake tunanin ya jefa ta cikin wannan matsalar? Har ga Allah ciwon Basma ya kai matakin da ya kamata ya bayyana wa kowa dalilin da ya jawo matashi, ko za a iya samo mata wata mafitar. Amma baya tunanin cewa zai iya faɗa, domin ya daɗe da fahimtar yadda Billy ke matuƙar son Mahmud fiye da yadda Basma ke son sa. Kuma shi Billy ya furta wa soyayyarsa wacce har ta so jefa sa a makamancin halin da ita Basma take ciki yanzu. Ɗaya ɓangaren zuciyarsa ne ya ce masa kawai ya faɗa, tabbas Billy za ta iya haƙura ta barwa Basma shi ko don halin da ta gane shi, ta barwa Basma Mahmud shi ɗin ko don halin da ta gane ta a ciki. "No, dukkan su ƴan uwana ne," ya faɗa a bayyane da ƙarfi, wanda har sai da ya sa Daddy ya ji. Kallonsa Daddy ya cike da alamar tambaya bakinsa, sannan ya ce, "Dukkan su ƴan uwanka ne suka yi meto?" Sai a lokacin ya fahimci zancen zuciyarsa ya fito fili, da sauri ya ce, "Ina nufin dukkan su ƴan uwana ne, ba Basma ce kaɗai ba, kuma ina da kusanci da su." Girgiza kai kawai Daddy ya yi, sannan ya ce, "Eh to shine ai nace kasancewar ka kana da kusanci da su nake so ka faɗa min me yake damun ƴar uwarka, me ya jefa ta a cikin wannan damuwa?" "Ban sani ba Daddy, amma dai na fi tunanin kawai ciwo ne Allah ya jarabce ta da shi." Daidai lokacin suka iso bakin ɗakin da aka shiga da Basma, wanda sai da likitocin suka yi da gaske sannan suka samu daidaita numfashinta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama gano matsalar ta da ciwon zuciya da ke damunta. Bayan sun mata dukkanin abin da ya kamata ne har an maishe ta a wani gefen da za ta ci gaba da samun kulawa. Daktan ya fito yana cire hand glove ɗin da ke hannunsa. Da sauri su Daddy suka ƙaraso wajensa suna tambayar ya jikin Basma ɗin. Cire glass ɗin idanunsa ya kafin ya ce, "She is now okay, insha Allah, but ko kun san tana ɗauke da ciwon zuciya?" Kamar da Daddy da ya Mahmud sun haɗa baki a tare suka ce, "Eh doctor, me yake faruwa ne?" Cikin ɓacin rai likitan ya buɗe baki zai yi magana aka kira Daddy a waya. Ja waya ya yi haɗe da dubawa ya ga kiran Mom ne. Har zai tsinke kiran sai kuma Mom ta bashi tausayi, ya tuna cewa uwa da ɗafa sai Allah. Ya tabbata yanzu tana can cikin damuwar rashin sanin halin da 'yar tata take ciki, kuma kin ɗaga wayarsa zai ƙara jefa ta a cikin damuwa. Don haka sai ya excusing kansa ga daktan ya koma gefe haɗe da ɗaga wayar. Hakan ba ƙaramin daɗi wa yayi Mahmud da gabansa ke ta faɗuwa ba akan kada likita ya sanar da Daddy cewa damuwa ce da tunani suka haifar da Basma wannan ciwon, wanda ya san dole Daddy zai tasa ta a gaba sai ta faɗa masa abin da ya jefa ta cikin tunani da damuwa. Ganin hakan yasa likitan ya ce to idan sun gama su same sa a ofis ɗinsa. Haɗe sannan ya bar wajen. Nuni Daddy yawa yayi Mahmud da hannu akan ya bi bayansa kafin ya zo. Suna shiga dakta ya cire glass ɗin idonsa ya ce, "Anya kuna sane da illar da ciwon nan ya yi wa yarinyar ku kuwa da ba ku hanzarta kawo ta asibiti ba sai yanzu da har ya ci ta ya cinye?" Gyara zaman sa ya Mahmud ya yi haɗe da cewa likita, "Please doctor, duk da bamu da masaniya akan ciwon ya kai haka, tabbas mun yi kuskure, amma don Allah ka faɗa min a wani irin hali take yanzu." Nisa doctor ya yi sannan ya kalle sa ya ce haɗe da cewa, "I'm sorry to say, matuƙar ba ku yi ƙoƙarin bincikar ta kuka san ko me take buƙata ba aka yi mata, to tabbas idan har zuciyarta ta sake bugawa a karo na biyu, babu tantama akan cewa za ku iya rasa ta. Matuƙar ba ku ɗauki matakin gaggawa ba a lokacin da hakan ya faru, wanda ba ma fatan ma ya sake faruwa." Cikin tashin hankali ya Mahmud ya ce, "Ban fahimta ba doctor, kai mun bayani dalla-dalla da zan gane." "Eh to ina nufin yanzu da zuciyarta ce ta buga a karo na farko, wanda tsananin ciwon da take yi mata ne da tunanin da ta tsananta a zuciyarta ya haifar mata da hakan, har ya jawo ta fara bleeding jinin ta hancinta." "What?" Ya Mahmud ya faɗa haɗe da miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Zaune da shi doctor ya yi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa, idan har ba ku sani ba, to tabbas hakan ya faru da ita, wanda zuciya na bugawa ne sau uku a cikin rayuwar ɗan adam, wanda idan har aka yi sakacin da ta buga a karo na uku, babu abin da zai hana a rasa rayuwar mutum in ba ikon Allah ba. Shi yasa muka faɗa muku don ku hanzarta nemo mata abin da take buƙata saboda ta rabu da wannan tunanin." Sosai ya ta ba wa yaya Mahmud shawarwari ta yadda za su iya shawo kanta faɗa musu damuwarta sai a magance mata ita cikin lokaci. Sannan suka yi sallama bayan yaya Mahmud ya masa godiya sosai. Daddy ko yana ɗaga wayan Mom ta fashe masa da kuka ta ce, "Please Alhaji, do favor for me in zo in ga halin da 'yata take ciki."
Wallahi tunda kuka tafi na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ina so in san a wani hali take ciki. Alhaji, bana so na rasa rayuwarta ko na rasa Basma har sai na gamsar da su cewa ni ma uwa ce ta gari a tare da su a karo na biyu. Sosai ta bashi tausayi, kuma yau ya gamsu cewa ta yi nadama. A shirye take da ta gyara dukkanin kurakuranta. A hankali ya furta mata, "Ki haƙuri, ta samu sauƙi sosai. Yanzu haka duk suna can tare da yayanta, kuma na tabbatar ya yi masa bayani akan ta ji sauƙi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba sai kin zo ba, kin ji ko?" "Shikenan Alhaji, tunda haka kace, Allah ya bata lafiya." "Amin," ya ce tare da ci gaba da rarrashinta. Yana kwantar mata da hankali, wanda hakan ya sa ta ɗan samu nutsuwa kaɗan a ranta. Duk da jikinta na bata cewa ‘yar ta tana cikin matsala. Suna gama waya ya nufi ofis ɗin doctor. Har zai shiga kuma sai ga kiran Ummi da tun ɗazu take kiran lambar sa ana ce mata busy. Ya shigo, ɗagawa ya haɗe da cewa, "Hello Rabba'atul Bait." Ai ba da tsaya amsa masa ba, cikin tashin hankali ta ce, "Abu Bilal, me yake damun Basma? Yanzu su Bassam suka shigo suna faɗa min cewa an yi asibiti da ita. In jin da sauƙi," ta ƙara magana kamar za ta yi kuka. "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah da sauƙi. Yanzu ma wajen likitan zan shiga. Allah ya ƙara sauƙi. Don Allah idan ka fito ka kira ni don mu ji ya jikin nata, hankalinmu ya kwanta." "To shikenan, ina Bilkisu?" "Ga ta can ta yi wajen mominsu tana kuka, jin an ce ‘yar uwarta ba ta da lafiya har an yi asibiti da ita." "To Allah ya sauwaƙe. Ai kuka ba ya yi, ta dai mata addu'a," ya faɗa tare da kashe waya yana ƙoƙarin shiga ofis ɗin. Karo suka yi da ya Mahmud da ke fitowa fuskarsa cike da damuwa. Yana ganin Daddy ya saki murmushin ƙarfin hali tare da cewa, "Daddy, har ka gama?" "Eh, me daktan ya faɗa maka? Ko mu shiga daga ciki sai ya ƙara yi mana bayani ko?" "A'a Daddy, ai ya ce alhamdulillah jikin nata da sauƙi, amma gaskiya an yi sakacin kawo ta asibiti da wuri. Har ciwon ya ɗan tsananta mata. But yanzu alhamdulillah komai ya daidaita." "Masha Allah, to akwai abin da ya ce ke damunta ne?" Sai da ya Mahmud ya ɗan juya da fuskansa gefe ya goge hawayen da suka zubo masa, sannan cikin nuna jarumtarsa ta yanda da cewa but Basma da Bilkisu duka 'yan uwansa ne, baya son ya zama silar mutuwar kowaccensu don ɗaya ta samu farin ciki. Yana son su kuma bai isa ya canza wa duk wacce Allah ya tsara wa ƙaddarar ta a gare ta ba. Sa'an nan ya ce, "Eh Daddy, kasancewar doctor ya ce ciwon yana iya wuce mata haka, to dole ne a kula sosai da yanayin walwalarta da kuma farin ciki. Sannan a daina barinta tana zama ita kaɗai don kaucewa shigarta cikin tunani da damuwar da suke haifar da tashin ciwon nata. Amma in son samu ne a bincike ta ko akwai abin da take so a ranta, wanda rashin samun sa shi ya haifar mata da wannan matsalar." "Ikon Allah, amma ai da daɗewa na taɓa tambayar ta cewa ko akwai abin da take buƙata ne a ranta, kuma ta tabbatar min da cewa babu komai, kuma kai shaida ne akan hakan," Daddy ya faɗa cikin mamaki da alajabi. "Ni dai Daddy na san akwai abin da ta taɓa yi min maganar sa lokacin da suka kammala sakandare cewa tana so ta ci gaba da karatu. To amma kasancewar ka nuna baka buƙatar hakan, ka fi so sai kowaccensu ta yi hakan ka fi so sai kowaccensu ta yi aure sannan ta ci gaba da karatu idan mijinta ya amince, shi yasa na dakatar da ita da zancen, na nuna mata ta yi haƙuri kawai tunda baka so. To ina tunanin ƙila ta sa abin a ranta ne sosai, don tana yawan yi min zancen, a cewar ta yana matuƙar burge ta ta ga mace ta yi karatu mai zurfi." Har ga Allah ya Mahmud bai san lokacin da ya tsara wannan ƙaryar ba a baki har ya fito da ita ba. Idan ko wannan ne dalilin ciwon ta, da kai har ita kun zama shashashu, don me ba za ta je ta yi min bayani ba? Tunda ni a nawa tunanin duk sun amince da tsari na, ba sa son ci gaba da karatun kamar yadda ba na so. Ai ni ra'ayina na faɗa, ba wai cewa na yi dole haka za a yi ba. Kallon fuskan Daddy ya ga yanda ya gama yarda da maganar, saboda yanda haushi da takaicin maganar ya bayyana ƙarara a fuskansa. "Ka yi haƙuri Daddy, da ni har su mun zata doka ce ka gindaya, shi ya sa muka yi biyayya akan maganar," ya faɗa tare da ɗan sunkuya da kai alamar ban haƙuri. Bili kuwa tana jin maganar da su Bassam ke faɗawa Ummi akan rashin lafiyar Basma, ta nufi part ɗin a guje tana kuka. Tana shiga ta tarar da mom zaune ta yi tagumi. A gabanta ta duƙe tana faɗin, "Mom, ina my twin? Me ya samu yayar Basma ne? Da gaske ba ta da lafiya sosai?" in ji su Bassam. Kallo ɗaya ta yi mata haɗe da miƙiya tana faɗin, "Dama ana ƙaryar ciwo ne Bilkisu? Idan baki yarda ba ki je ɗakin su ki gani mana."
Sannan ta bar wajen tana share hawayen idonta. Da gudu ta fito ita ma ta nufi ɗakin Habu mai gadi tana faɗin, "Habu, Habu." Da sauri ya fito haɗe da cewa, "Na'am shalelen yayanta, lafiya?" "Don Allah ina Nazir direba? Yanzu nan ya shigo amma ya ɗan ɗauki buta ya zagaya. Don Allah ka ce ya fito da mota zai kai ni asibiti." "Haba shalele, ai da kin yi haƙuri har su dawo, tunda kin ga ko su Hajiya suna nan ko kuwa." Cikin wata irin muryar da bata san tana da ita ba ta ce, "Ina ruwanka da zuwa na? 'Yan uwana ne fa, me ya shafe ka a ciki? Malam, kai ka faɗa masa abin da na faɗa maka kafin na dawo." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.